A cikin shirin namu na Duniyar Mamaki muna tafe muku ne da wato wani abin mamaki, wani gari da mata kaɗai suke rayuwa ba tare da maza ba. Tabbas wannan gari ya kasance gari ne mai ban mamaki sabila da mata sun kasance suna rayuwa su kaɗai, wadda za mu je muga sauraron bayanin su da kuma yadda aka yi har suka haɗa garin su suke rayuwa su kaɗan su. A sha sauraro lafiya. Duniyar mamaki, garin da mata ne kaɗai ke rayuwa babu maza a cikinta. A ƙasar Kenya an yi wata mata da ta yi abin da zai yiwu ta yi, ta yi wani gari gaba ɗaya domin mata kawai wanda ba maza. Waye ita kuma ta yaya ta haɗa garin kuma meye dalilinta na hana maza? A ƙasar Kenya an yi wani ƙauye cikin duwatsu wanda ake kira da Umoja. A nan Rebecca take. Ta ce sunanta Rebecca. Ta yi ƙauyen ne wanda mata ne kawai ake bari. Shekaru 30 da suka wuce, Rebecca tana cikin wani yanayi na aure. Ana dukanta kuma ana azabtar da ita. Da ta duba gaba da baya sai ta ga ba ita kaɗai ne hakan ke faruwa da ita ba. Abun ya zama ruwan dare na dukan mata da kuma yi musu fyaɗe. Kuma ana iya aurar da mata tun suna ƙanana. Kuma an kasance ana yanke al'aura nasu. Ta ce a al'adarsu ana yi wa mata kaciya, kuma Rebecca da ta sanarwa shugabanninsu don su taimaka musu, babu wanda ya taimake su, duniya ta juya musu baya. Wata rana ta haɗa ƙungiya na mata su 14 suka yi deciding haɗa nasu duniya. Sun ce ba sa buƙatar maza, za su iya yin komi da kansu. Mazan garin sun ce ta yaya mata za su iya gina gari guda don suna da rauni. Suka shaida musu hasashensu ba daidai ba ne. Suka je suka samo fili na ƙauye, suna kiran garin da Umoja. Da hannunsu suka gina komi, suka gina bukkokinsu tare da bishiyoyi. Suna kuma yin sarƙa da warwaro da hannayensu. Suna kuma sayarwa don samun kuɗi. Har sun gina makaranta don koyar da yaransu. Rebecca ta ce suna koyar da 'ya'yansu mata domin su tashi su tsaya da kansu ko babu maza. A wannan ƙauyen mata suna waƙa su yi rawa kuma suna zama da yaransu lafiya ba tare da shigowar maza cikin rayuwarsu ba. Babu wani namiji da suke bari ya zauna, hatta samarinsu. Rebecca ta ce 'ya'yansu maza suna zama tare da su har su kai shekara 18, amma tare da bin dokokinsu. Daga baya wasu mazan suka zama suna kishi, sai suka haɗa nasu ƙauyen kusa da Umoja don su hana masu yawon buɗe ido zuwa wajen, har ma suna shiga cikin garin suna kai wa matan farmaki. Daga baya su Rebecca suka zauna suna da ƙarfi, suka haɗa kuɗi suka sayi ƙauyen mazan gaba ɗaya. Yanzu Umoja ya zama garin mata ne zalla kuma suna rayuwarsu cikin nishaɗi.